Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, ni ne naku dai Umar S. Calypso. Yau ma za mu ƙara waiwaya kan duniyan Jupiter. Special month in the month of Jupiter. Akwai special month da suke bayyana sosai a Jupiter, kuma Jupiter ɗaya tana ɗaya daga cikin a fagen wannan karatu da aka iya samun rashin fahimta ko tangarɗa akan abu. So shi yasa majority wasu in ba su san karatun ba, sai ku ga suna ta dibi-dibi. Akwai abubuwa da dama da Jupiter take magana a kai. To amma ma me ma Jupiter ɗin? Jupiter ɗin ita ce wannan zane, ko kuma in ce wannan guri da yake wannan yankin. Na yi karatu ina ga kusan guda uku da na yi akan Jupiter. Wanda in so samu ne za ka iya zuwa YouTube channel ɗina ka bincika. Akwai zanukan da in suka bayyana a gurin, akwai abin da ake ƙara lura daga sauran duniyoyin da suke hannu. So rabbi a'udhu bika min hamazati shayaɗin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni naku mai magana Umar S. Calypso. In so samu ni zan so ku yi liking, ku yi sharing, ku yi forwarding, ku yi reposting, ku yi comment a duk abin da ana da buƙata. Ko ma zagi mutum ya yi dai na gode. Saboda na kai a zage ni, in baka zage ni ba, ba za a zaga ba ma. Ga wanda suke bibiya na sun san cewa sukan samu full videos ina ne a YouTube channel. Ga wanda kuma kuka fara bibiya ko kuka fara kallon bidiyon nawa a TikTok, za ku iya samu a YouTube channel. Number waya na 07016333007. Wannan ita ce number waya na da za ku same ni kai tsaye, in ma kira, in ma ta imo, in ma WhatsApp, in ma kuma Facebook, duk dai da ita ne nake using. Yau za mu yi magana akan Jupiter da wasu abubuwa da take magana. Idan muka kalli ita duniyar Jupiter, ita duniyar Jupiter ba tare da wani zane ya bayyana ba, a iya gurin kawai sai zama cewa wajen ya kasance waje ne da ba wani zane ba komai. In ka haɗe hannunka haka, ma'ana ka haɗe su biyu, zai zamto cewa gurin ya ɗan taso. Wannan yana nuna cewa duniyar Jupiter tana tafiye ta da kai. A fagen business yau zan karkata kan magana. Sai zamto cewa sun ɗinka ita ma ta yi kyau. Sai zamto cewa ko da kana da sun line guda ɗaya misali, to yana da kyau a ce ka tafi aikin da ke alaƙa da aikin gwamnati. Aikin gwamnati zai matuƙar dacewa da kai, ko aikin force ko kuma administration field ko kuma aikin public service field ko. So wannan a taƙaice yana ɗaya daga abu mafi kyau a gare da kai wanda yake da Jupiter ɗin shi ta yi kyau, wanda kuma ya zamto cewa kuma yatsan shi na manuniya ƙasa da gurin ba wani zanen da ya karkace ko ya tangarɗa ko ya fito ko ba wani alama a gurin, ya zamto cewa gurin kuma ya ɗan taso. Ma'ana a taƙaice da in Jupiter ɗinka is very prominent. Zai zamto cewa wannan fage na aikin gwamnati shine fagen da ya fi cancanta da kai, wanda a wannan fagen za ka samu shahara, za ka iya samun ɗaukaka, za kuma ka samu arziki a wannan field ɗin. Kuma no matter how daga ƙarancin da ka fara, idan Jupiter ɗinka tana nan very clean kuma sai zamto akwai sun line. So sai zamto cewa Jupiter ɗinka is very clean. Sai zamto cewa kana da vertical lines kamar guda uku a kuma Mercury. So idan Mercury mount ɗinka was very strong, ma'ana ya zamto cewa gurin is very thick, ko kuma ya zamto cewa gurin ya zamto ko da ka taɓa ka ji cewa ɗan tauri-tauri a wannan guri, to kun ga zai zamto cewa is very thick kenan. To a taƙaice aikin da ke da alaƙa da management zai yi kyau da kai, musamman management da ke da alaƙa da harkan da ke da alaƙa da finance, harkan da ke da alaƙa da fagen rubuce-rubuce, harkan da ke da alaƙa da kaman wannan field ɗin harkan kayan wuta. Kun gane, kamar a ce sana'o'in kayan wuta ko abubuwan da ke alaƙa da dafa ake ko gasawa ake, shi ma duk zai yi kyau da kai a wannan field ɗin. No matter how ko kai wane. Saboda kowa arziki yake nema kuma kowa nasarar rayuwa yake nema. Ba zai yiwu a ce dan kana ɗan samun ɗan guntun kuɗi a can ya zamto cewa akwai abin da za ka kasance kana ganin shi a gefe kuma zai kawo ma kuɗi ka kasa ba, saboda kana ganin ko ƙaramin abu ne. Saboda akwai wanda na ce masa yayi harkar da ke alaƙa da kayan wuta ko da abin da ake soyawa ne ko ake dafawa, ya ce kamata yanzu misali a ga cewa na siyo itace ina sayarwa. Wai ai kai shi ina ba zai ba da ba. To a wani ɗin kuma da ya raina wani ita aka ba shi shawara, sai gashi kuma ya zama miloniya a wannan harkar. Ya zo yana sarrafa gawayi ba har ƙasashen waje yake kai gawayi. Allah ya sa mu dace. So sai kuma in ya zamto cewa nan ɗinka is very prominent, wannan Saturn ɗinka, sai Saturn ta zamto cewa ita ma is very clean, to wannan yana nuna cewa yana da kyau ka focusing akan duk abin da ka sa rai cewa kana so ka cimma nasara a kai ko kana so ka cimma buri a kai. Wannan ba wai muna magana a kai in da zane a gurin ba. In ba zane gurin ya zamto very clean kuma ya zamanto very prominent.
Yana nuna cewa abin yana da matuƙar samun nasara. To idan kuma muka ƙara dawowa akan ita Jupiter month ɗinka, so sai zamto Venus ɗinka is very strong, which means this Venus sign, ko kuma in ce duniyar Venus ɗinka, sai zama Venus ɗinka is very clean, wanda haka yana nuna kyau ka yi harkar da ke alaƙa da hotel management. Yana da kyau ka yi aikin da ke alaƙa da kama a ce harkar kamar tailoring, ka gane? Kun gane harkar tailoring zai yi kyau da kai. Harkar da ke alaƙa da luxurious things, kamar misali abubuwan ƙyale-ƙyale na masu tsada, kamar a ce siyar da, ko ba masu tsada ba dai, abubuwa dai da suke da ɗan ɗaukan abu dai da yake da ɗan ba da sha'awa. Irin wannan fagen shi ma zai ɗan yi nasara, za ka ɗan yi nasara a wurin. So Mercury da Jupiter ɗinka sai zamto cewa sun ba Mercury, Jupiter da Venus ɗinka sun zamto is very good. So wannan shine abin da ya fi karkata, saboda zai wuya ga a duka hannunka kowane gurin ya zama very good. Akwai gurin da zaka akwai duniyar da zaka samu cewa sun ƙasa da wasu, wasu kuma sun fi kyau ga wasu. So wannan su ne sectors ɗin da ya kamata a ce ka karkata a kai. Kuma za ka zamto cewa za ka samu support from your partner, kamar misali matarka ta kasance tana goyon bayan ka a duk abin da za ka yi na samun nasarar rayuwa, ko da ta fi ka kuɗi ta tallafa ma da wannan, ko kuma ke ma mijinki, ko kuma daga 'yan uwanku. Ba wai sai dole masu ba. A in kuma nan kuma is very clean moon ɗinka kenan, to shi kuma harkar da ke da alaƙa tafiye-tafiye ne, ko harkar da zai zamto cewa ka tafi wata ƙasa neman arziki, ko tafiya wani waje, ko kuma a harkar decision making, kamar a ce harkar ɗan majalisa ko harkar alƙali, to wannan yana da kyau. To ko inner Mars ɗinka ko outer Mars, ma'ana ko nan gurin ko nan gurin. To wannan kuma yana nuna cewa majority success tana zuwan maka masu irin wannan a fagen da ke alaƙa da defense, harkar hukuma kenan, harkar jami'an tsaro kenan, ko kuma harkar da ke alaƙa da politics, ko kuma harkar da ke alaƙa irin abin da ke alaƙa da ɗan faɗace-faɗace, kamar a ce boxing, yoga, harkar exercise misali, wannan field ɗin. To wannan su ne mafi akasari abubuwan da aka fi samun shahara a wannan fagen. Sai mu dawo kan zanen heartline ɗinka. Heartline ɗinka in ya taho haka, ma'ana abin da nake so ku gane, ya taho da iya kallon nan. So aka kasance kana da emotional sentimental da kuma emotional irin spiritual things haka. To in fact dai a taƙaice mai mutum mai irin wannan kuka cewa yana da sha'awar tallafawa jama'a, yana da ƙoƙarin sa abu an samu nasara kan duk abin da ya sa gaba. Kuma ku same shi mutum ne da yake da jin abu a zuciyan shi sosai. So in ya zamto cewa kana da irin shi, so a taƙaice mai da hankali wajen cin nasara fagen rayuwa, musamman abubuwan da ke alaƙa da Jupiter, zai yi kyau da kai. To sai zamto cewa misali yayi haka, sai kuma akwai ɗan guntun layi wanda yake bai taɓa shi ba dai amma yana kusa da shi. So wannan yana nuna cewa using your practical thing and decision power is good, zai zama yana da kyau a tare da kai. For example, a ce za ka yi nazarin abu. In ka yi nazarin abu kuma sai ka aikata abu a nazarce. To zai wuya ka aikata shi a aikace bai yiwu ba ma ba ko kuma bai ba kyau ba. To sai zamto cewa for example kana da wannan zane da muke kira fate line, sai zamto cewa kuma a jikin fate line ɗinka wani zane ya fito ya haka daga jikin Jupiter ɗinka kenan, ya taɓa wannan fate line ɗinka nan. To wannan yana nuna cewa gaskiya mutum ne kai za ka kasance mutum mai samun arziki sosai, amma samun arzikin yana da alaƙa da Jupiter ɗinka idan ta yi kyau sosai. Ko samun nasaranka idan Jupiter ya yi kyau ko ta bayyana yadda ya kamata, very strong kenan. A taƙaice dai tana nuna cewa za ka samu a lot of benefit a rayuwa. Kuma ko wane field misalin ka mai da hankali wajen cin nasara a kai, za ka ci nasara a kan shi. Sai dai in ka tsaya dai kana wani wannan, kuma zai wuya ga cewa kana da irin wannan a tattare da kai ɗin, ya zamto abin da kake samu kana kashe fiye da abin da kake samu. Saboda akwai masu irin wannan ga abin da suke samu a rana, buƙatunsu ya fi abin da suke samu a rana. To kai duk buƙatanka na duniyan nan, abin da zaka samu a rana to zai iya maka buƙatanka abin da kai zaka samu shi a kama a ce wasu mintinoni ko kuma wasu awanni haka dai. A taƙaice dai abin da aka dinga samu ya fi adadin yawan abin da kake da buƙata kuma mai yawan buƙatanka. So ga mutane da suke da irin wannan kenan. So majority gaskiya in wannan ɗin ya fita, wannan zanen da ke wannan gurin shi ke ba da labarin wannan, amma it depend on wani career ya kamata ka karkata, wane waje ya fi karkata, ko wane aiki ya fi karkata. Ko daga comment section ɗinka yana da kyau za ka iya magana da batun abin da kake so kai kake sha'awa ko abin da kake yi. Saboda yana da kyau ko da ma an zo an za maka bayani akan hannun misali, Yana da kyau za ka iya bayanin cewa ga sana'ar da kake ko kuma ga sana'ar da kake sha'awa, so samu ne a bincika yaya matsayin sana'ar nan take a tattare da kai. Waɗannan su ne daidai gwargwadon fahimta abin da za mu yi karatu a kai. Insha Allahu sai next time. Insha Allah, na gode. Assalamu alaikum.